Zazzaƙan muryarki mai kama da sautin algaita. Ba zan so in daina jin wannan muryar. A koda yaushe ina burin in kasance tare da ke.
Da sannu zan baka kulawa irin ta musamman ta manyan mutane irin ka.
Babu shakka fasali da kyawun tsarin surarki sun zama ƙugiyar fusgoni zuwa soyayyarki.
Sanki da begenki sai riga da sun yi nisa a cikin zuciyata.
Ni da ke tamkar rai da numfashi ne.
Ɗaya ba zai
Ne yelo, ku muke da buƙatar mai caji.
Numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu.
Rufe da bata da kyawun hali, sai dai bata cancanci da uwa ba, sai dai ballagaza sha sha sha.
Ya isa!
Ina cikin wani hali, ban san ta inda zan fita daga wannan halin ba.
Akwai mafita.
Amma wace hanya ce wannan?
Addu'a.
Rai da Numfashi. Looking for the wrong way at the same time, while the others looking for the time for the law. Girma Multimedia and Wonderful Movie brought you a deep blockbuster movie, Rai da Numfashi.
Ina son ka faɗa min abubuwa guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Na farko su ne mahaifansa. Na biyu yana da wata budurwa wadda yake so.
Za mu fara farauta abubuwan nan guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Every path has a double way, bumpies and indulgency. While the battle begin on unprepared ways, while the battle begin. Rai da Numfashi. Rai da Numfashi.
Amma da wannan abun akwai ban mamaki.
Da a ce ni ce ke, da na yi amfani da wannan damar, da na samu maƙudan kuɗaɗen da ba kya tunani zan same su.
Da a ce za ka mutu, da na ta duk 'yan jaridan duniyan nan in faɗa musu ni ce na kashe ka, da duk abin da zai faru ya faru.
Ki kwantar da hankalinki, gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Rai da Numfashi. They are working together, they are friend to love, but yet the same time they become an enemies. How could that possible? How could that cheese? How could that be a meaningfully? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi. Story, Umar Wonderful. Screenplay, Saddam King Jajira. Producer, Sani Idris Maiwaya. Executive Producer, Bashir Girma.
Ko da ce zan mallaki duk arzikin da ke duniya, amma lalle ba zan taɓa mantawa da asarar da na yi taki ba.
Tabbas zan mallake ka, kuma za mu kasance da juna.
Rai da Numfashi. And directed by Babanan Suleiman, One Boy. Watch the movie and find the saga, how this could be a path at the way. Rai da Numfashi.
Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, kata-katana ga kura ga jan ɗauri, ga Na ci za a ta yi a yau tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wayaya ne.
Tsakaninka da Allah, alƙalancin da ka yi tsakanin Baushe da Marƙabu ka yi daidai kenan?
Ranka ne. Ba rera fada ne ba, amma a bari ne magana kafin kai ga wancan magana ina so a ɗan gyara baki kaɗan. Don ni ba alƙali ba ne, ba kuma shari'a na yi ba. Wani abu ne ya taso ne sasanci a gurin. Wani ko ni nake gani a tunanina ko shekaruna ya isa in na ga rigima a raba. To wannan ne kawai abin da na yi, amma ban yi shari'a ba, balle a ce na yanke hukunci. Ban ci taron kowa ba, amma ga su da bakinsu.
Baushe,
Allah ya da ranka.
Tsakaninka da Allah haka abin ya faru?
Wannan bawan Allah, ranka ya daɗe.
Ba a nuna mutum a fada da hannu.
Na ɗebo tundirina, na ɗauko ‘yata, na zo ƙofar gidan Markabu. Za mu kace mene da shi, sai ranka ya daɗe sai ya shiga tsakani. Ya ce ba za a yi haka ba. Ya mana sasanci a tsakaninmu. To wannan shine makasudin da ya sa kenan kaga ma magana ta ɗan lafa ta ɗan yi shiru.
Marƙabu, ina so a tattaro da wannan rigima a dawo da ita nan fada gaba ɗaya. Ba na so a ƙara yin wata rigima a waje, a fada nake so a dawo a kawo rigiman nan. Kai kuma a matsayinka na wa wace kujera ka yanke wannan hukuncin? Idan an tashi daga ana neman ka, za a sake yin zama akan wannan.
Ai sai a zauna.
Sai a zauna.
A?
Yawwa, shigo nan za ki.
Ai, amma gidan nan yayi kyau.
Kin ga nan ban ɗaki ne. Cikin nan. To can kuma ɗaki ne. Zagaya mu je.
Amma yayi kyau fa sosai.
Ai ina dawowa daga China zan siyo wanda ya fi wannan. Dole yanzu kin ga nan cikin ɗaki ne. Nan ga kujeru komai ga alhamdulillah. Komai yayi. Ɗaki.
Amma yayi kyau wallahi.
Yanzu kin san me zaki? Yanzu mu je cikin ɗakin nan ki ga kuma yanda yake.
A'a, ai yayi. Ba sai na je ba.
Mu je ki gani.
A'a, ba sai na je ba, ai yayi.
Minti nawa ne idan mun je? Ba za mu wuce minti 10 ba. Gabaki ɗaya za mu fito mu tafiya mu.
Ba sai na je ba wallahi, yayi kyau.
To kuma me amfanin Me amfanin mu zo ganin gidan in ba za ki je ki ga komai ba?
Allah ya ƙara arziki.
Haba da Allah. Da Allah mu je da Allah.
Ni ba za na ba.
Haba da Allah. Mu je da Allah mu zauna sai mu dan huta mu tafi mu fita.
Ban gane wani irin hutu.
Yi mana.
Wani irin hutu?
Mu dan huta mana.
A'a, ni ban zo nan na huta ba, abin da kake nufi ba haka na zo yi ba. Ce mun kai in zo in ga gida, kuma gida ya min shikenan, ba sai na shiga ba. Idan kuma ka dame ni sai na shiga, sai kai ni kaga tafiya ta sai an
Ke! Da Allah ke! Da ilaha illallah. Kin ga ke?
Wane irin magana ne wannan?
Ke! Haba dan girman Allah. Ke ki mun adalci mana.
Dama ta farko haɗuwar mu abin da ka ɗauke ni kenan yar iska?
Ni ba haka nace ba. Kawai tsakanina da ke ne ni na san da akwai kyautatawa. Dan kin kyautata min ba laifi ba ne ko kaka. Haba da Allah.
In dai ta wannan hanya zan kyautata maka, to na fi son kullum na dinga ganin ka cikin kunci. Ba zan taɓa yin abin da ban taɓa yi ba saboda in kyautata maka.
Kar ki manta fa my love. Ni masoyinki ne kuma a koda yaushe kina so ki ganna a cikin farin ciki. To tunda kina so ki ganna a farin ciki, me zai hana ki dan balla min goran nan?
In dai wannan ne farin ciki, to ka daɗe baka samu cikin ta ba, saboda ba zan taɓa yin abin da ban taɓa yi ba saboda kai. In kaga ka same ni, to sai dai in mun yi aure a matsayin matarka. In ba haka ba wallahi ka daɗe kana tafiya, don ni ba 'yar iska bace in gaya ma malam.
Ke, ai ba iskanci ba ne. Ai kyautata miki nan, ke ma ki kyautata min. Wannan ai aka ce walbani walbaka. Menene a ciki? Ki zo mu je da Allah bayan yanzu nan za mu fito, minti nawa ne? Da Allah zo mu shiga da Allah. Kin ji?
Taɓa. Lalle ma. Lalle ma ka ban mamaki.
My love.
Wallahi ka bani mamaki. Ba haka na ɗauke ka ba. Ashe dama abin da kake so kenan shine kullun zugui-zugui kana gidanmu? An ɗauke ka mutumin kirki?
Da ki ji. Wallahi sulo nake yanzu haka. Ta tura mu je yanzu nan za mu fito. Mu je mana.
Kalla malam ba ni guri. Ba kai.
Kuma fa dama fa an daɗe ana gaya mu.
Wannan yarinyar ba haka take ba. Ni nan na ce he na yi. Haka yanzu ni yanzu na san wallahi tallahi na jefi tsuntsu ɗaya da dutse 60 kuma duk ban same shi ba. Ba irin wancan bace a ɗurin buhu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina na dawo.
Ha. Ya na ganki haka ranki da a ɓace?
Babu komai.
Ki gaya min me ya faru? Kun je kun ga gidan?
Mun je, amma mai gidan ya ce bayi da halin siyarwa.
Amma gidan da yayi aiko? To tunda gida yayi ai halin ma Allah da zai yi.
Yayi.
To kin gaya mishi maganar da muka yi da ke akan ya turo?
Na faɗa ma.
To shi kenan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hukumar salam.
Ka san ba yanda za a yi in ga masoyi a cikin tashin hankali in wuce in baka. Me yake faruwa?
Ba sani ba.
Dan Umma ba da kanka a sare. Bijimin basaraki. Sai dubu ta taru. An buga an barka.
Ko bi ka da masu. Eh. A dama.
An buga an barka.
Eh.
Kaga mutumin da yan rawani ganin sa ake kamar wancan kakan nasu.
Wallahi. Wanda ke da ɓangare guda ɗaya karabiti. Karabiti.
Eh?
Da ba eh a ɗiba wani gefe guda ka ba karabiti.
Ba a taɓa samun basarakin da ya tara mata irin ka ba mu dai a nan nahiyar tamu.
A to ba ga sunan ba a ciki? Ai kana shiga kana wucewa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kai bari ga maka to magana.
Eh.
Duk wani shekantaka da wani ja'irci da wani abu da kake ta yi, in tabbatar maka in Allah zuwa yadda zan dawo ina zaune kan kujera ta, wallahi ba za ka bar garin nan ba sai ni maka bulala 100 in kore ka a raka ka bar wannan ƙasar. Ta inda ka ba za maka ba.
Wai ni za ku bulala 100?
Me ka gada a ciki?
Yo to yake ce wanda ya zina? Za a mun wannan haddin?
Wani ai Allah kaɗai san wani yin wannan. Amma kai ko a duniya kowa san ka a cikin laifin da kake da shi. Sai ni maka duka. Ba ka kashi da bulala. Auna ka kafa garin.
Ranka daɗe ko ka san ko an samu matsala ne?
Ba za ka yi dungo. Ko bai ba a samu matsala ba. Ina na yi haƙuri na zo da kai a ɓangare na. Gidan babana, gidan ubana.
A'a.
Kowa ya zo da gidan babansa wannan.
Wai kai da an tashi magana sai ka riƙa wai gidan baba gidan baba.
Na faɗa. Na faɗa. Na faɗa.
Ba fa abin da mu sani ba. Tarihin gidan nan komai yana nan a fada aje.
To in ka je don Allah dan annabi ka je ka gaya wa su masu turo ku ka ce gidan ba namu ba ne. Nan da gidan sarauta?
Wallahi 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 ka kiyayen.
Ana ba gidan sarauta.
Wallahi ka kiyayen. Yanda aka yunkura za a hana baran nan. Wallahi za a datsa gidan nan biyu. Za a datsa gidan nan biyu wallahi aje yaran mutane a ciki.
A sai a tatsa biyu a ba ku tare rabi.
Salamu alaikum. A'a, Bele bele.
Kai.
Bele bele, kana nan ashe, kai kaɗai. Ya gari? Ana kana jin daɗin ka bele bele, ya ake ciki?
Ya. Wallahi lafiya kalau.
Wallahi ya komai da komai ne.
Na ganka da wata onga.
Wallahi tallahi, bari ma so nake in tashi yanzu in karɓo mata abin sanyi, bari in je in eh
A karɓo mata, sauri da Allah.
Je ka can shagon ili shi ne yake kwana da kankara a wajen.
bari ina zuwa. Oh, okay to bari in dubo shi tar.
Kuma ka ɗan tsaya da Allah ka ɗan ƙarfe da saurin zuwa.
Ɗan mata. Ce ko ya gaya miki da ni waye?
Ni bai gaya min komai a kanka ba.
Haba. To yanzu kin san ya za a yi. Yanzu samun lambar ki ana. Yau. Ya suna?
Ka sa Fatima.
Ashe babban mace ce.
Wahala.
Yanzu kin san me zani?
A'a.
₦50,000 zan baki.
Ni ɗin?
Ke kuwa za mu tafi yawon shaƙatawa da ke a mota. Mu je mu ci indomi, mu sha agwaluma da maltina.
Don Allah. Kai amma baby na ji daɗi.
Kai, wallahi 60 ma. Ai kin kashe ni da yawa wallahi jebin nan da kika ci.
Well, I love you baby.
Allah a na zuwa barin ki ciki.
To.
Wannan garan in ya zo karki nuna min na karɓi komai abinki.
Na gode.
Akwai wasu kayana ma sun kusan fara mutuwa zan baki ba tsohon ki.
I love you baby.
Kai yarinya kin kashe ni da yawa. To ƴan mata ni yanzu zan tafi.
To shi kenan.
Sai zuwa anjima insha Allah zan sake dawo.
To ba damuwa. Au, na manta.
Yawwa na gode.
Ana ta min maganan ka fito ka fito, ina gaya maka kuma baka cewa komai.
Ai ki manta da wannan, duk ba matsala ba ne. Zan same su, za mu zo a gama duk maganar da za a yi a hankali, ba wani abu ne wannan.
To shikenan, Allah ya sa.
Na gode.
Ye? Shi hantsin? Yanzu hantsin da nake ganin kamar cewa duk wani abubuwa da sauransu barin shi da aka yi don na ji daɗi zai rufa mana asiri, ashe kuma abin hakan ya fi ɓanna?
Dan ma baka gurin. Ba ma wanda imin tambayar da raina ya ɓaci irin tasa. Billahi lazi.
A'a.
A
Don waton Allah ya jarabce mu a haka. To kuma shine naka, kuma shine za a haɗa kai da shi ya zama naka, kuma shi ke kwashe maka kafa.
To ka ji dai yanzu yadda aka yi. Saboda haka yanzu zan je in ƙididdige, in ware, in sanar da su. A huta lafiya.
Yanzu hantsi yanzu da shi za a haɗa kuma a kwashe mana kafa gaba ɗaya shi kenan. To tabbas ka take-take mutane wallahi shi ma hantsin suka bashi, sun bashi da gangan, sun dai bashi ne saboda a fahimce ni gaba ɗaya a yi mani tinkir a cikin wannan harkar. Wai na cin mutunci ba wai kan wannan damu nake ko markabu ko wane ne a kan shi zai tsaya ba, wallahi ni suka yi tsinke suka yi kai na za su kai su ƙari.
Wallahi wata ƴar buƙata ce da ni take damuna.
To.
Kuma na rasa yadda zan yi in tinkare ku da ita.
Haka ne.
Shi ne kullum nake ta nauyi dai na rasa yadda zan yi wallahi.
Ai yaro, ka fito fili ka yi magana. Ko ba haka ba Hamza, ka fayyace mana bukatunka. Shikenan.
Kun san abin ne da ƴar kunya kuma da nauyi, ko ba haka ba abokina? Ni dai da kuka gani, kun ga dai ba iyayena a garin nan. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To aure nake nema. Kuma ku nake so ku yi min jagorancin komai da komai.
Wannan faɗuwa ta zo daidai da zama.
Ta zo daidai da zama.
To shine nake tunanin ya zan tunkare ku da abin dan ku shige min gaba.
Kana so mu shige ma gaba ne har ɗaurin aure ko iya tambaya auren?
Ina zuwa. Abun fa da muke da buƙata a nan shine, ku fa za ku yi mana komai. Ba magana wani wai muna da uwa a gefe ko uba a gefe.
Ciki lafiya baka
Ku za ku yi komai. Ko ba ka ba?
Wannan an gama komai yaro. Ba ka da matsala. Eh, duk lokacin da za ka neme ni, kana zuwa nan bayan gari gindin mangwaron nan, sarkin 'yan caca ina nan. Eh.
Ni wannan ba wani abu ba ne.
To.
Kuna ji? Yanzu abu ɗaya zan muku.
To.
Za mu je gida. Ni da abokina.
To.
Zan ba shi ₦100,000 zai kawo muku kasafta ta.
Ka ji flashin kafin, ka ji an yi flashin fa kafin lokacin Flashin fa kenan.
Flashin kenan fa. To wannan an gama.
To idan kira ne kuma wannan ya kenan.
Kar ka damu ka ji ko? Ba ka da matsalar komai. Hamza ba fa matsala.
Ina kake tsohon banza? Abin da za a yi, ku samo mana wasu bayan ku.
Kai.
Idan kuka samo su, to sai su ma su tafi a tawaga gaba ɗaya.
Jiya na ce flashin ai Alhaji.
Abu ma mai sauƙi duk garin nan ba shi da kowa. Ai kai mu ne kowanka.
Daga an bugo ta ka ce kanmu za ta tuwo.
Shi kenan.
Yawwa daga ta
Duk sanda ka je bayan gari gindin mangwaro, ka ce sarkin 'yan caca, ina nan ba ka da matsalar komai yaro.
Kana zuwa bypass ɗin nan daga ka je gidan korosan nan inda ake riƙa rikin nan.
Eh.
Daga ka ce Hamza ba kwana kake wannan Hamza da kwana kake nema. Za a ce maka ga can ga ɗakin sa can.
Ka kwantar da hankalinka.
Abokina, a ƴan uwansu da za su nemo tsofaffi, kowanne mun ɗauke maɗinki za mu yi mar.
Ah, mai gida.
Ina jin ki.
Saboda Allah da Annabi, wannan mata da take zuwa gidan nan neman ga kullum sai ta yi sallama. Kuɗin da aka baku kusan naira 250,000 shi ne kuka cinye har 110,000.
Ba wannan maganar.
Ba wannan maganar.
Ni ban san an yi ba.
Ba ta gaya ma ƙarya ba.
Ƙarya ne.
Kuma kullum ta zuwa tana Safa da Marwa ta je ta dawo.
A'a, ni Allah ne ya san dalilin zuwanta. Ni fa ban san ma dalilin da yasa take bibiya ta take zuwa ba.
Yawwa, saboda haka wani maganan ma wani wai wani na wane ne wane ne ta zo guri na. Yo miji ne da ita bare sai hana ta fita.
Ba za fa ka haɗa ni da ita ba. Gaskiya ce ta riga ta gaya mu. Kuɗi ne aka baku kuka yi mamura ku ebe wasu kuɗaɗen.
Ba mamuran da aka yi a kuɗinta, yadda muka karɓe su cas haka na bata su as. Yawwa, babu wata magana.
Salamu alaikum. Alaikum. Jama'a a taimaka min fi sabilillahi. A taimaka min saboda Allah.
Allah ba da sa'a almajira. Allah ba da sa'a ku. Yawwa, to magana ta tabbata. Idan da kana da gaskiya babu abin da zai sa daga jin sallama kai maza ka shige ɗaki da gudu. Kaga magana ta tabbata.
Yin na ɗauka anunu mai rediyo ne. Inunu mai dankalin turawa da ya bani gyaran rediyo. Ya bani gyaran rediyo in ga miki shine da rediyon nan ba a gyara ta ba har yanzu. Kuma wani ne ya kunna rediyon, da ya kunna yake ji. Shikenan sai wani kuma a cikin gidan rediyon can ya kunno sigari. Shi ne fa sigarin fa, ni shi kuma wannan da ya kunna fetur ike sayarwa, sai ta tada gobara. Kin ji fa dalilin da yasa rediyon nan ba a nemi aka neme ta aka rasa.
To wai yaushe ma ka fara gyaran rediyo? Idan ma gyaran rediyon kake taya za a ce dan an kunna taba? Taba ba rediyo ba wuta bace ta murhu.
Ayyo kuma Allah na tuba baiwa ta Allah kuma har akwai lokacin ta. Ai baiwa ta Allah in ta tashi sauka a kanka, sai ga nan da ka zama abin da ka zama.
Da gaskiyarka ai shikenan.
Ita rayuwar nan da kike ganin ta ai haka take. Wani dole idan na wani shine zaki ga rayuwa ta tafi daidai. Yawwa, yanzu in kika nutsa cikin kogi zaki ga sai wani kifin sai ya ci wani kifin sannan zaki ga ya rayu.
Wato Alhaji, ni fa al'amarin nan fa kai nake ganin sakacinka a cikin wannan al'amari. Yadda ɗa yake shiga cikin ran mahaifi, amma a ce ka yi watsi da ‘yarka kamar ba kai ka haife ta ba.
Bari kawai. Bari kawai haya. Wato kana ji, ni abin ne sai ya zama mun wani iri a burkici. Ni sai ka ce wani ba mai isko kai ba ko a'a kamar wanda aka wa wani asiri. Tun da muka rabu da Baraka yau shekara fa 10 kenan. Suka tafi da yarinyar nan Fatima. Yan nan tawa ko ita din ni ba fa wannan sa idanuna kuma ni ban neme su ba. Sai ka ce mai isko kai.
Yo Alhaji, ko ma dai mai Baraka ta yi, gaskiya rashin kulawarka ya ba da gudunmawa mai gwaɓi a cikin rashin wannan al'amari. Wai da ka je garin ya aka yi ne?
Ai bari kawai. Bari kawai. Wato dan adam duk inda yake inda kuka rabu da shi aka samu wasu shekaru to zai iya canza ya zama koma menene.
Na'am. Gaskiya ne.
Da na je garin nan in gaya maka ni sai wani abu ya ɗaure min kai. Ita Baraka wai shikenan kuma ta zama yar damfara.
Eh.
To yar damfara mana wajen mutum 3 zuwa 4 ta karɓar wa kuɗi wai na auren wai wannan yarinya Fatima. Ta karɓi kuɗin wancan, ta karɓi kuɗin wancan, sai ka ce wata ibilishiya kuma wai ta tsere ta ba su a garin ana neman ta ni kan nan je din kuma na samu wannan matsalar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To lallai Baraka al'amarinta ya kai intaha. Sai dai mu mata addu'a Allah ya shirya.
Amma ka san wani abu, ko ibilishiya ce ita, ko ibilishiya ce ita, in Allah ya jira daura da mana cewa duk in ta shiga sai na lalubo ta, sai na yi maganin ta kuma sai na karɓi ta.
To za mu taya ka da addu'a Allah Ubangiji ya ba da sa'a.
Kurum. Dan Allah a duba, dan Allah a duba, dan Allah a duba, a duba dan Allah, a duba.
Eh, Allah ya ba da sa'a. Madalla, madalla, to a huta lafiya. Madalla, madalla.
Wai ke baki ga allurar nan ba ne har yanzu?
Ban gani ba haba malam, abin da na gaya maka. Na ce maka ban ganta ba, ban ganta ba.
Wallahi kin ga inda ya dan yage da sai in dinke shi. Nan wurin ba.
Ai kuwa.
Amma kin san wani abu?
A'a.
Wato maganar da nake faɗi ko nake tunani to ta tabbata.
Wace magana ce malam?
Wallahi, wallahi abokin nan na Usman to ya haukace. Tabbas ya haukace.
Malam.
Na'am?
Dama baka ɗauka mahaukaci ba ne, ai ni tun da ya shigo min gidan nan na tabbata mahaukaci ne. Kuma wallahi ba zan taɓa mai addu'a Allah ya sauwaƙe mashi ba. Dan me zan mai addu'a?
A'a. Ya ba za ki masa addu'a ba Allah ya sauke.
To a kan me zan mai addu'a?
To ko ke ma kin haukacen ne?
Malam.
Hmm?
Ni? A'a ni.
Ai in abu mara daɗi ya samu mutum, ai addu'a ake Allah ya yi masa. Shi ne imani, ai haka Allah yake so. Ai ba a ƙara jefa mutum cikin kuma halaka.
A'a, to gaskiya ne wallahi ni ban haukace ba.
To yawwa.
Tunda ka faɗi wannan kalmar, Allah Ubangiji ya bashi lafiya.
Eh. To wannan shine magana, amma wallahi duk wannan zurubtun da yake nan ya zo ya sokana ya wannan faɗe-faɗe, ya ba da sadaki, ya ba da 100,000.
Allah Ubangiji ya sauwaƙe kuma mu Allah ya kare mu.
To wata rana ma in kika kwantar da hankalinki yana cewa miliyan 1 ya ba da.
A'udhu billahi.
To ai taɓin hankalin kenan. To mu dai da haukan Allah ya sanya haukan ba mu a kanmu yake ba.
To in Allah ya yarda ba a nan gidan ba.
Mu bai ce ya ba mu ba, to mun gode Allah.
Mu Allah ya yarda ma Allah ba zai dora mana ya ce mana ya ba mu miliyan 1 ba.
Ɗauko min hulata in fita. Ɗauko.
Ina za ka?
Eh?
Ina za ka je?
Ayo kina gani lokacin sallah ya matso kuma ya sai ina zani. Duba fa ki ga rana ta tafi ba. Yanzu da rana ta fito kuma shikenan.
Baba,
Ina jin ka.
maganar nan ce ta ƙara da ni.
Ta ɗaurin auren.
Maganar ɗaurin aure.
Alhamdulillah.
Saboda haka yanzu so nake aje a yi maganar ɗaurin auren nan.
To da kyau.
Kuma da kai da amininka, Malam Adamu, na sa an ɗinka muku zabga zabga riguna manya,
Mala da muke. Eh. Alhamdulillah.
babbar riga da a ciki.
Allah ya nuna mana.
To ranar ɗaurin aure da ita za ku yi amfani.
To da kyau.
Kana ji?
Ina jin ka.
Zan ba ku kuɗi, za ku je ku kai gidan kuɗin aure.
To. To.
Sannan kuma da kai da aminin naka, zan ba ku ₦100,000.
Ba haka. Alhamdulillah. Allah ka nuna mana wannan rana balele.
Saboda haka
Haka.
abin da za ku yi min dole su kun san dai abin nan da sirri yake buƙata.
To. Haka yake, haka yake.
To kar ku taɓa nuna cewar ni ba ɗanku ba ne.
Ayo ni kuma. A'a, ina za a yi haka bale? Ai ba za a yi haka ba. Ai duk abin da suke tafiya ɗin nan a daidai ba abin da zai goce.
Shikenan kuma ne muku alƙawari in Allah da bayan ɗaurin aure in komai ya lafa kowa zan siya marka shagardi ku rinka zuwa gona.
To da kyau. To. To. Eh? Alhamdulillah, a ni ba gona ba. Can wajen ɗan haka ɗin nan ai.
Allah da ai ba zan fasa ba, ai tunda na sa baki na sa kaina zan yi.
Allah yarda. To Allah kai mu. Wannan yayi daidai.
In na shiga Fulani, in na shiga irin Fulanin Adama ne ba zan ce balan ba, ka san su bala tinkiya kenan.
Awo eh eh.
Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma, a gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma, a gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba